Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bararoji. Wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wacce aka fi sani da Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zan nesanta kaina da shi, zan tafi na yi tafiyar bazata da shi, ba zan kuma dawowa rayuwar shi ba. Zan nesanta shi na tafi kamar yadda bai sani ba, haka nake son na kasance. Ina son na yi tafiyar ƙaddara wadda na san bai zama dole na waiwaye shi ba. So nake yi na yi nisan kiwo. Yadda ko da zai gani sai ya gama shan baƙar azaba da baƙin ciki tare da cire tsammani da ganina. Zan bayyana mishi. Ko ka san ban tsani Mohan ba? Hasali ma shi ya tsane ni, ya tsane ni tsana mai matuƙar zafi da cin rai. Baya buƙata ta a rayuwar shi. Ya sa baki ɗaya ya ƙi tsayawa ya fahimce ni. Gida na koma tare da watsa ruwa kasancewar ana zafi. Ina gamawa na shirya riga da wando na English wears. Na saka wata jacket ɗin da ya taɓa siya min. Rigar cikin fari ne, wandon kuma baƙi ne. Sai na ɗaura jacket ɗin mint color. Na ɗaure kaina da mayafi na yi kyau sosai sannan na ɗauki ladies boot shallow shoe baƙi tare da gyara fuskata na manna baƙin madubi tare da ɗaukar 'yar ƙaramar purse mai chain na rataya a kafaɗata sannan na nufi waje. Na tari abin hawa bayan na fito daga unguwar, na gaya mishi inda zai kai ni. Bai wani ƙi ba saboda kuɗin da ya faɗa min zan biya na amince. Ina tafiya a hankali maganar mahaifiyar shi take dawo min. Bayan ta sallame ni a gurin salon ɗin zan fita, ta ce min dakata. Tsayawa ne ta tako har gabana. Na san waye Mohan kuma idan ya nemi sanin dalilin rabuwar mu, ki nemi amsar da za ta tarwatsa mishi tunanin shi ki gaya mishi. Idan kika sake hakan bai faru ba, to wallahi zan kashe iyayenki. Ina son ki saka shi ya tsane ki tsana mai muni. Matsiyaciya 'yar talakawa, jinin tsiya da masifa. Iska na ja lokacin da mai taxi ɗin ya ce min mun iso 'yan mata. Fitowa ne na bashi kuɗin shi sannan na wuce inda zan shiga gurin. Daga nesa na hango shi a hankali na cigaba da takawa sannan na isa gare shi. Zama ne tare da cewa barka Major General Mohan Mamman. Cike da mamaki yake kallo na kafin ya gyara zama. Yana ɗaga hannu sai gashi an cika mana gabanmu da abinci, ba na jin yunwa. Kallon shi ne sannan na taɓa zoben hannuna. A hankali na miƙe tare da dawowa gaban shi na zauna a jikin tebul ɗin. Na shiga zare zoben a hankali. Fuskata na kai kan nashi a hankali na sunkuyar da fuskata sosai. Na haɗa bakinmu guri ɗaya. Limshe idanuna ne bayan na kalli cikin nashi sannan na shiga sumbatar shi. Baki ɗaya jikin shi ya mutu. Ya jima yana neman wannan damar amma bai samu ba. Ya jima yana dakon wannan al'amarin amma bai ga zuwan shi ba. Yau da bai san meye ta shirya mishi ba, ta sumbatar shi nake har na yi nasarar riƙo hannun shi na cusa mishi zoben da na cire a hannuna. Sannan na janye bakina ina sauke numfashi kafin na ce mishi, Ubangiji ya haɗa kowa da rabon shi, ka yi haƙuri, ka je na samu wanda nake so Ansar. Allah ya ba ku zaman lafiya da Hanan. Na zaɓi Ansar abokin tarayya na domin bai taɓa zargina ba ko ya cizguna min ba. Ina son iyayena, kai ma ka tafi ka yi wa iyayenka biyayya. Fatan alkhairi. A hankali na juya tare da barin shi a gurin kamar gunki. Ya kasa komi, yana riƙe da zoben. Break up. Dafe ƙirjin shi ya yi tare da ƙurawa zoben idanu. A hankali ya shafa bakin shi. Yana jin alamar maiƙon bakinta. Sake juyawa ya ga babu ita babu alamarta. Yana son ya tashi amma ya kasa ko da motsi ne. Wayar shi ya janyo tare da kiran ɗan ba'are. Khalil ka zo, ya faɗa a wani irin murya cikin ruɗewa. Ya shiga tambayar shi kana ina ne? Ya gaya mishi inda yake kafin ya katse kiran. Saka zoben ya a gaba yana kallon shi har Khalil ya iso gurin shi. Bai taɓa sanin yana ƙaunar Maimunari ba sai yau da ya kasa buɗe baki ya ba da labarin abin da ya faru, sai yau da ya ji yana ganin zuciyar shi ta yi wani mugun nauyi, sai yau da komi nashi ya tsaya cak. Yau yake da na sani mara amfani. Mohan, ka kira ni ka kuma zuba wa zoben idanu, me yake faruwa? Ta rabu da ni, ya faɗa a wani irin yanayi. Idanun shi sun yi jajir.
A wani irin kiɗima Khalil ya ja kujerar ya zauna yana kallon shi, me ya kai mata? Wallahi haka kawai ba za ta rabu da kai ba. Ka gaya min me kai wa 'yar mutane? Kafin na ci ubanka ɗan iska, ka san ba za ka iya haƙuri da ita ba, ka cutar da zuciyarta, ka koya mata son ka, kar ka manta kana da ƙanne mata. Me yasa baka da imani ne? Me yasa baka tunanin kowa sai kanka? To shi kenan, alhamdulillahi. Allah ya haɗa kowa da rabonsa, matsiyaci mara mutunci kawai. Taɓa wayar shi ya tare da cilla mishi bidiyon, ɗauke kan shi ya yi tare da gaya mishi da wani abu ɗaya da ya sa shi sanyi sama da farko. Mohan, ka san Allah, idan har ina son Bina aka kawo min ita, ta yi ciki an zubar da shi, kai a sa ma ta zo min da cikin, ƙaunar da nake mata ba zai taɓa bari na na duba cikin ba. Fata na ita nake so, kuma ko a gidan karuwai na ganta zan zauna da ita. Balle kai da ka ɗauki 'yar mutane har Dubai ka shiga da ita, kuka kwana ɗaki ɗaya, baka lalata musu ita ba, ta zauna ta yi jinyar ka, baka lalata ta ba, sai yanzu da wani jahili ya turo maka hauka. Tun wuri ka kira ta ku yi magana. Allah sarki, jikin shi yana rawa ya kira ta tare da cewa, Muna, ki fahimce ni mana. Kin bar zuciyata cikin tashin hankali. Muna, ina son ki, dole na yi kishin ki. Muhammad Mamman Nasir, ina ga kamar mun wuce wannan yanayin ko? Amma in tambaye ka, shin da ni da budurci na wanne kake buƙata? Ta watsa mishi tambaya. Munari, dukkanku ina son ku, da ke da budurcin ina son ku. Ya faɗa a mugun tsorace. Ƙarya kenan. Wallahi sai ka zaɓa da ni da shi wanne kake buƙata. Ina son duka. To tunda kana buƙatar duka, sai ka yi haƙuri da Maimunari. Da Maimunari kake buƙata zan iya duba wani abu, amma da ke budurcin kake buƙata, ka je yana gurin Hanan, ni nawa Malik ya raba ni da shi. Ka je na maka tsana irin ta ƙiyayya da abokan gaba, mara lissafi kawai. Kuma wallahi ka neme ni sai na illata rayuwarka. Ka je ka ci ‘yar da aka haifa yau ba gobe ba, mara imani da sanin ya kamata, tur da soyayya da ta haɗa ni da kai, tur da zama da kai. Kashe wayar ta yana kallon Khalil kamar zai yi kuka. Miƙewa ya yi tare da zuba hannun shi a aljihun wandon shi yana faɗin, fatan alkhairi. Idan ka samu damar kashe wutar da kishinka ya kunna, ina nan ina jiran ka, amma tsakaninka da Allah ba iya shi ba ne matsalar da za ta iya haƙuri. Me ya faru? Domin dai ba za ta iya barin Mohan cikin takai. Domin dai ba iya haka ba ne. Barin Mohan ya cikin takaici ya tafiyar shi. Mu je shagon salon ɗin Uwani. Taimaka mishi ya suka fita. Bayan ya kai shi mota ya dawo ya biya kuɗin abincin da suka siya, sannan ya tafi ya ja shi a motar shi. Mohan ya kira direban Kausar mai suna Halliru ya zo ya kai motar gidanta. Cikin baƙin ciki yake sauraron ta. Wallahi ban taɓa ganin mutane marasa imani irin Hajiya ba. Ka yi haƙuri. Sunan ita ta haife ka amma bata damu da abin da kake so ba, sannan ita nan ɗin mahaifiyarta faɗi tashi take saboda ita. Wai Hajiya Latifa ita kuma kashe ɗanta take yi. Nan suka kira yarinyar bayan sun gama bincike a kanta, sannan suka saka aka ɗauko hoton iyayenta. Ta rabu da kai ko su kashe ta. Haba, iyaye ba abun wasa ba ne, ko kai ne autan maza wallahi na gama zama da kai. Sannan ta yi mata gargaɗi a kan kar ta bari ka sani, ai yarinyar ta bani tausayi. Mun gode sosai Uwani, in ji Khalil. Sai yanzu ya fahimci dalilin da abin ya yi wa Munari yawa. Ga nan Mohan yana zargin ta, ga mahaifiyar shi da ƙanwarta suna kawo mata farmaki. Dole ko ni ce na rabu da kai, dole na nisanta kaina da kai. Wallahi Maimuna 'yar halak ce. Ta nuna maka ita ba ta da sama da iyayenta, kai kuma sauran naka ka tsaya ka yi wa naka iyayen biyayya. Daga haka ya kawo shi gida sannan ya kalle shi. Masu iya magana da Larabci sun ce alhubbu fihi mararatun. So yana tare da baƙin ciki, so yana tare da baƙin ciki da farin ciki. Na haka ka yi haƙuri. Zanen ƙaddarar ku ce, Allah ya baka haƙurin rashin da ka yi. Ubangiji ya tabbatar maka da Hanan a matarka, ita kuwa Maimunari Ubangiji ya bata wanda zai aure ta babu budurci ya zauna da ita haka. Wani irin sanyi jikin shi a hankali yake ɗaga ƙafa sannan ya shiga falon. Ya samu duk suna cin abinci. Kallon mahaifiyar shi ya yi sannan ya tafi inda take ya ajiye mata zoben da Maimunari ta dawo mishi da shi, sannan ya ce mata, ita mahaifiyar Hanan sabida farin cikin ‘yarta take wannan hidimar. Ke kuma sabida ki lalata min farin ciki na kike komi. To alhamdulillah. Maimunari ta fasa aure na, kuma na rantse da Ubangijin Rahama kuka haɗa ni da Hanan sai dai wata ba ita ba, dan zan kashe ta.
Ya faɗa tare da nufar hanyar part ɗin shi. Hango Mahanur ya yi da Hindu. Tausayi yaran suka bashi tun daga lokacin da ya fahimci Hajiya Safiya ita ke mishi wani abu. Haka ma Prime Minister ya fahimci hakan, shi ne ya kore ta a gidan. Yanzu haka bin abokan shi take tare da 'yan uwansa akan a dawo da ita, sharrin Oga Shaiɗan ne. Ya tattara ta ya watsa gefe can, yanzu yaran an saka musu ƙahon zuƙa a cikin gidan, musamman ma Hajiya Latifa. Shi yasa idan yana gidan suke zama a part ɗin shi. Yana son ƙannen shi, kuma abin da yasa yake burin auren Maimunari domin ya tattara yaran su koma gaban shi. Kama hannunsa ya suka shiga part ɗin shi. Abincin gwangwani ya ba su, sannan ya koma uwar ɗakin shi ya kwanta kamar wanda aka mintsila. Ya miƙe tare da surar key motar shi ta fita. Ya suri key ɗin motar shi ya fita da sauri. Gidan su Hanan ya nufa, tun a cikin motar ya zare belt ɗin shi na aikin soja. Yana shiga cikin gidan ya same ta da ƙawayenta suna maimaita abin da suka yi wa Maimunari tare da kiran mahaifiyar shi jaka. Wato da bawan Allah nan ya zage ya yi ta dukan su, ya yi ta ƙwallo da su, sai da ya yi musu kaca-kaca. Sannan ya nutsu ya juya yana nuna su da ɗan yatsa. Ki saka a ranki wannan wasan ba a yi komi ba, domin sai na miki wanda ya fi haka. Sannan ya fita ya bar su a gidan domin Hajiya Karima ta yi tafiya. Ban gane abin da Mohan ya faɗa ba. Kina nufin kin sami yarinyar ne domin ta fasa auren shi? In ji Prime Minister. A'a wallahi, sharrin yarinyar ne kawai. Ammi, sharrin Munari kika ce? Bayan barazanar za ki kashe iyayenta, me na tsare miki da zafi ne haka? Ya faɗa a mugun raunane. Dakatar da shi Prime Minister yana kallon shi kafin ya ce mata, ina jin ki, ko na kira a kawo min Hanan da Karima ne? Na saka a kira Uwani ne? A'a Alhaji, na yi domin yarinyar bata dace da Mohan ba, kuma ai 'yar matsiyata ce, babu ƙarya a cikin shi. Waye ke ɗaukar nauyinsu ban da shi? Yadda take magana da ƙwarin gwiwa ta san za ta aikata, don haka ya kalli Mohan. Ka rabu da Maimunari? Ka rabu da Maimunari ka zauna da wadda uwarka za ta baka. Ni kuma zan yi wa Maimunari mijin ban mamaki. A firgice ya miƙe tare da dafe ƙirjin shi, sai zubewa ya yi a ƙasa. Duk soyayyar da yake yi wa Mohan, amma yau ya ji a ran shi bari ya bar shi da uwar shi ta ji yadda ake rayuwa. Da haka ya tsallake su tana ihu a taimaka mata. Ya kuma buga kashedin kar a taɓa mishi motocin gidan shi. Mohan ɗin ya mutu yana da wasu yaran. Ihun da neman taimakawa ta yi ta gigice, da haka ta shiga kiran ‘yan uwanta. Tana cikin wannan yanayin Hajiyar Hanan ta zo da nata tijarar. Ta kuma yi alƙawarin sai ta illata Munari da Mohan. Ƙarshe Hajiya Nuratu ta kira mahaifiyar Khalil ta gaya mata abin da yake faruwa. Dole ita da mijinta da Khalil suka zo gidan aka kai Mohan asibiti. Abin tausayi, kuka take tana faɗin, don Allah ku taimaka min yaro na ya dawo daidai. Na amince ya auri yarinyar in dai ita ce rayuwar shi. Dr. Kausar da ta san matsalar yayanta kallon mahaifiyarsa ta sannan ta ce mata, Ammi, dama farin cikin shi kika watsar shine har zuciyar shi take neman bugawa. To alhamdulillah, ki duba ɗanki, wallahi ba zan duba shi ba. Ki duba ɗanki, ba zan duba shi ba, ƙarshe ki kuma wurga shi cikin tashin hankalin da ya fi wannan. Ba kunya, ku bar mata ɗanta ta kula da lafiyar shi. Kun ga, ku bar mata ɗanta ta kula da lafiyar shi. Cak likitocin suka fito tare da juyawa za su tafi. Zubewa ta yi a kan gwiwarta. Na amince, na yarda ku duba shi don Allah, wallahi da kaina zan tafi neman auren shi da ita. Don Allah ku rufa min asiri, na tuba, na bi Allah da manzon Allah, ku duba min shi. Dr. Kausar, don Allah. Khalil da mahaifiyarsa suka musu magana, da ƙyar aka samu suka amince tare da shiga cikin ɗakin suka fara aikinsu. Har kusan asuba suna tsaye kafin suka fito. Zama Kausar ta tare da fashewa da kuka. Dukkaninsu tunaninsu ya mutu ne. Da haka Hajiya Latifa ta zauna dirshan ta fashe da wani irin kuka, tana kuma ƙara kukan. Shiga ɗakin Khalil ya yi hango shi da wasu ƙarafa, ƙirjin shi yana sama da ƙasa. Sai na'urar da suke aiki a kan shi. Duk ƙarfin zuciyarshi sai da ƙwalla ya zubo mishi. Wani irin soyayya suke wa junansu, haka wani irin ƙauna ce haka. Soyayyar gaskiya ce, soyayyar gaskiya suke wa junansu, shi yasa komi nasu yake tafiya iri ɗaya. Rayuwarsu ce ta bambanta amma ƙaddarar su tafiyar ta ɗaya ce. Ya mutu ne? A'a Umma, sai dai a koda yaushe zai iya mutuwa domin zuciyar shi ta yi wani irin laushi har ta tsage saboda kumburin da ta yi lokaci guda. Idan ya ci gaba da kasancewa a haka, baƙin ciki zai iya Zai iya yin nasara a rayuwar shi. Ina ga gwara Ammi ta yi mishi fatan ya mutu kawai, domin mutuwar za ta iya zame mishi hutu ne a gare shi. Bayan sun yi sallar asuba, Khalil da Hajiya Latifa suka wuce Damagaram. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.